To, kamar yadda muka gabatar a cikin littafi, kamar kafin mu shiga ga table na HTML, ya kamata mu fahimci menene ake ce ma table ma gaba daya. Kamar yadda muka ga muku, shi table kamar gamayya ce ta abin da ake ce ma row da column. Row da column shine abubuwan suka haɗu suka ba da shi table, ko ma wani iri ne. Duk abubuwan da suke kwance haka, duk abin da yake kwance haka haka, na kwance na gicce kenan, wanda ya fara daga hagun, maybe hagu zuwa dama ko dama zuwa hagu, shine ake cewa row na table. Abubuwan da kuma ya taho tsaye, daga tsaye zuwa ƙasa, ma'ana daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama, shine ake ce ma wato column kenan. So haɗuwar row da kuma column shine ke haɗuwa su bamu abin da ake ce ma cell. Wannan shine cell ko kuma gida wanda muka rubuta abubuwa a cikin table. Kun ga nan row, nan kuma column. To sai suka haɗu nan suka ba da cell. Nan ma haka, row, nan ma column, suka haɗu suka ba da wannan. Nan ma row, nan ma column, suka haɗu suka ba da wannan. So wannan kenan. Duk abubuwan da za mu sa cikin table ta kwance su ne ake ce ma row. Abubuwan da kuma za su taho a ta tsaye su ake ce ma column. Gidajen da kuma za mu sanya ko rubutu ko wani abu a cikin table su ake ce ma wato table kenan. So a wannan kenan. Idan muka koma a cikin wannan da darasi namu na a bangaren a HTML, kamar yadda muka gaya maku, wato akwai wata structure wadda ya kamata ku fahimta da ita ta HTML. Kamar yadda muka gaya maku, kamar yadda sauran wasu daga cikin wato tag suke, su tag ne waɗanda akwai wasu tag da suke bukata domin su iya amfani da su, ba kamar sauran tag ɗin da muka gani a cikin darasin ba, wanda kai tsaye kawai tag za ka iya amfani da shi wurin yin abin da yake so. Shi table tag, kamar yadda muka nuna muku a cikin list tag, list tag yana buƙatar kai amfani da abin da ake ce ma wato bayan ka sanya wato type of shi list din, ko ordered ko unordered, a cikin type of list din za kuma sanya list items, li kenan. So shi ma table tag haka yake. Ga bayan ka sa table tag nan, ka kuma rufe table tag. So abu na farko da zaka sa shine table row. Kamar yadda muka ga muku, shi wannan row ana sanya a duk wani table ne a matsayin, ana sanya shi a matsayin row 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 ne a cikin misali HTML. So bayan ka sanya row, table row, wannan yana nufin duk abin da zai kasance cikin row ɗinka ta farko kenan. Bayan ka sa table row, ka zo ka rufe table row, sai daga cikin table row kuma ka zo ka sa table data, ma'ana duk abin da kake so ya kasance a cikin wannan gidajen na wannan row ɗin da ka zana kenan. Table data, table, sai ka rufe table data. Wannan zai kasance kamar gida na ɗaya kenan. Nan ma table data, nan ma sai ka sanya abin da zai kasance, sai ka rufe shi, gida na biyu kenan. Wannan ma table data, sai ka sanya abin da kake so, sai ka rufe shi, gida na uku kenan. Haka haka za ka yi ta yi har ka zo zuwa gida na ƙarshe wanda kake son ka ya kasance a cikin wannan wato peji naka. Idan kuma kun ga nan wayar mun yi row ɗaya ce kawai muka yi, in wata row ɗin za ka ƙara, to kuma sai ka ƙara wannan table row ɗin nan ƙasa. Sai ka zo ka misali ka ƙara shi nan ƙasa, ka ƙara shi kuma ka sanya wa'annan table data ɗin da kake so su kasance a cikin shi. Haka kuma in za ka ƙara wata row ɗin still, to sai ka ƙara wani table row ɗin kuma ka rufe shi, sana ka sa table data, wato table data a cikin wannan row ɗin wanda kake so ta kasance. So kamar yadda za ku iya gani a cikin wannan code namu wanda muka rubuta, bayan mun sanya title ɗin page ɗin a matsayin table, mun zo mun sanya background color ɗin ta wato body ɗin web page ɗin a matsayin yellow. Sai kuma muka amfani da h1 wanda za su nuna misali kamar heading ne na abubuwa abin da za mu rubuta kenan, wato table ɗin za mu rubuta kenan. Sai na muka fara da shi wannan table ɗin. Bayan mun fara table, sai muka amfani da attribute na table wanda ake cewa border. Shi wannan border zai nuna kamar layi nawa ne kake so ya kasance a cikin wato layi a cikin wato table ɗinka. Kun san cewa layin da zaka zama table zai iya kasancewa ɗaya, zaka kuma iya rubanya layi ya kasance kamar layi biyu, ko kuma zaka iya rubanya shi ya kasance layi uku a cikin table ɗin, ko kuma zaka iya zamto ka haɗa table ɗin da layi ɗaya tak. Ka kamar misali wannan table ɗin da muka bada bayani, muka bada misali, border ɗin shi is equal to 1. So kaga layi ɗaya ne kawai ya haɗu wurin zana shi wannan wato shi wannan table ɗin kenan. Sai kuma nan muka amfani da table row.
Ma'ana za mu zana row ta farko kenan cikin table ɗinmu. Bayan mun zana wannan row ɗin ta farko, to da mi da mi za mu sanya cikin wannan gidajen na wannan row ɗin? Muka sanya suna. Abin da ya sa muka amfani da wannan bold tag shine muna so mu rubuta kamar heading ne na shi table ɗin don ya bambanta da sauran data ɗin da za mu sanya cikin table ɗin. So sai muka sa bold tag, muka sa suna, sai muka ƙara wani bold tag ɗin, muka sanya gari. Muka wato cikin table tag na biyu muka sa wani bold ɗin, muka sa gari, muka rufe bold, muka kuma rufe table data na biyu. Sai kuma table data na uku, wato abinda za mu sa cikin gida na uku na shi wannan row ɗin, muka ƙara da bold, muka sa lambar waya, muka kuma rufe shi bold, muka kuma rufe table row table data. So wannan kenan. Kun ga nan mun gama da row na farko kenan, ga ta nan mun rufe ta, ga row na farko, ga kuma closing tag na row na farko. To muna buƙatar kuma mu ƙara sa row na biyu, saboda kamar yadda muka gaya muku cikin misalin, muna so ya kasance muna da mun hada mun sanya table mai wato kamar row kamar uku da kuma column uku. So in muna son row uku, dole ne ya zamto mun buɗe table row har sau uku. In kuma muna son column guda uku, to dole ya zamto ko ina mun yi amfani da table data so uku uku. To wannan shine zai nuna yawan column din da za mu yi amfani da shi. Idan kun kula sai za ku ga cewa table row shi ke nuna cewa number of row wanda za mu samu a cikin table ɗinmu. Shi kuma table data shi ke nuna cewa number of column ɗin da za mu iya samu cikin wato table ɗinmu. So wannan muka zo kuma row na biyu. Row na biyu muka buɗe table row, muka sanya abubuwan da za mu sa cikin table data. Wato gida na farko muka sanya sunan mutum Sani Salisu, sai gida na uku muka sanya garin shi, wato Kaduna, sai gida na huɗu muka sanya wato lambar waya, wato ga ta nan wurin. In kun lura, kamar yadda muka jeranta wannan row na farko, na biyu in kun lura kamar shi yake biyawa. Kun ga suna gashi Salisu, Sani Salisu, kun ga gari gashi Kaduna, kun ga lambar waya gata kuma mun sanya. Sai muka zo a row na uku, shi ma din nan muka fara rufewa, sannan muka zo muka ƙara buɗe wani table row din, ma'ana row ta uku da za mu kenan. Sai muka yi table data, muka sa sunan mutum Umar Halle. Kuma ga kamar da muka sa nan suna, shi ma nan gashi suna. Kuma kun kamar nan wurin kenan, kun ga kamar za su jeranta duk column ɗaya za a samu abu iri ɗaya kenan. Column ɗin suna za a samu sunaye kawai, column ɗin gari za a samu garuruwa kawai, column ɗin lambar waya kuma za a samu lambobin waya kawai. So sai na biyu gashi mun sa garin shi Adamawa, sai lambar waya shi ga mun sanya. Bayan mun sanya muka zo, sai muka zo a wato table row ta wato ta huɗu kenan, wato table row ta huɗu kenan. Muka buɗe ta, muka sa sunan mutum Shandam Golak, sai muka sa gari Plateau, sai muka sanya lambar waya. Sai muka zo row ta biyar, muka sa sunan mutum Musa Usmani, sai gari Maradi, lambar waya gata. Sai muka ƙara haka, za ka yi ta sanya row ɗin har sai ka sa iya row ɗin da kake buƙata. So wannan kenan. Kun ga gashi, sai muka rufe table ɗin da muka fara buɗewa, sannan kuma muka zo muka rufe body na HTML ɗinmu, muka kuma rufe tag na HTML ɗinmu. So kun ga yanzu idan muka run wannan kuma gashi nan yanzu zai ba mu wannan.